Shekara 2025 shekara ta miladiya. To kamar yadda kuka sani, karanta hadisan manzon Allah da kuma aiki da su kamar yadda magabata suka fassara shine zaman lafiya ga wannan al'umma. Allah mai rahma mai jinƙai, kamar yadda ya umarni ya ce, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi din wal yunziru qaumahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Me yasa ba za a samu daga kowane ɓangare na wannan al'umma a samu in su tawaga wadda za su alaihi wasallam? Kuma annabi ya ce, al-madinatu kalkiratan fi khabathaha wa tayyibaha. Garin Madina kamar zuga-zugi take ko yake. Wannan gari kamar yadda zuga-zugi yake wanke dattin ƙarfe, haka munafiki bai da sukuni a ƙasan, balle ya koyar, balle kuma ya zama ilimin shi ya an ƙawata shi. Sannan ya bayyana a zamanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya tsarkake wannan mutane, ya ce khairun nas, ko wani wuri ya ce khairukum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Wanda suka fi alheri a cikin ku su ne wanda suka yi karni tare da shi, sannan masu bin su, sannan masu bin masu bin su. Wato shi ya ruwaito daga tabi'i, tabi'in da ruwaito daga sahabi. Sannan akwai wata bushara ta musamman na wani malami da zai bayyana a Madina. Ana tafiya neman fatwa, ba za a samu malami kamar shi ba. Tunda Malik ya bayyana, malamai sun ittifaqi cewa shi hadisin da ke ishara, kuma wannan ilimi da ke gabanmu na Muwatta shine ilimin Madina wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ishara wannan hadisin. Allah ya buɗe zukatan mu fahimce shi kuma ya ba mu iko aiki da shi.
Amin.
To yanzu dai muna ba kita babu bai'il mukatab, al bai'ul mukatab, ma'ana babu bai'u kitabatil mukatab, babin da ke magana ba wanda aka yi kitaba da shi, wato aka yarjejena tsakanin shi da sayyidin shi cewa zai kawo dukiya a hankali a hankali ya fanshi kanshi. To shine kitaba. Wannan bawan nan da aka yi kitaba da shi, wanda ana iya sayanta, mutum ya saye ta ya biya kuɗi, in ya so shi bawan ya biya a hankali a hankali zuwa ga wanda ya sayi wannan yarjejeniya. Shi ne nan kuma Malik ya ce mana, ƙala Malik: ahsanu ma sami'tu fil makatab. Mafi kyawun abun da na ji game da wanda aka yarjejeniya da shi, annahu idza bi'a, cewa in an sayar da shi, kana haqqa bi cancanta kuma ya saye ta in har yana so ya saya. Mutum ne ya yi kitaba da sagidin shi cewa zai kama 1000 dinar kowane wata cikin shekara ɗaya a 'yan tashi. Kun ga kowane wata zai kawo dinari 1000, a cikin wata shekara ɗaya zai kawo nawa? Dinari 12. Eh, 12,000, 12,000. To nan akwai wani in zai zo zai ce ma sayyidin, wannan bawan naka da ke kawo maka dubu dubu kowane wata, ni bari in sayi wannan yarjejeniyar da kuka yi, na saye ta 6,000 cash in baka. Sai sayyidi ya duba ce, to maimakon ka kawo mun dubu dubu ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya har wata 12, ga wani ya kawo mun 6,000 ya saye, na yarda. Saboda ka sai karɓi 6,000 daga mai saya. Shi kuma bawa sai wurin wanda ya sayan kitaba ɗin shi ne zai kaba dubu ɗaya ɗaya har 12, amma cikin shekara ɗaya. To shi ne nan Malik ya cewa in ba yana da kuɗi dukiya sai kitaba ɗin, in ya saye ta kaga ya huta ko ya sai kanshi kenan, ya yanta kanshi, ya ba da 6,000 ya saye ta, shi kenan. Tunda zai ka biyan kanshi ne, zai aiki biya kanshi. So shi ne ya ce a haƙ, shi ya fi cancanta bishtira kitabatihi, shi ya fi cancanta sai wannan mai mashtara daga wanda ya saye ta idza yana da ƙarfi Sayyidi, zuwa ga sayyidin shi, athaman, wato dukiyar, alladhi ba'ahu bihi, wanda yake shi sayyidin ya sayar da shi da shi. In zai iya to yafi naqadan, kuma ya bayar da kuɗi cash. Wa zalika an ishtira'u nafsahu, cewa fa sai kanshi a taqatun, inda ya sai kanshi, ya sai kitaba, yanta kanshi ne. Tunda an yi sai shekara ɗaya zai yantu a hankali hankali, sai wani ya zo ya ce zai siya, zai ba da rabin kuɗi nan take. Shi ya ce yanci ne. Wala taqatu tubadda'u ila ma kana ma'aha min alwasaya, kuma yawancin yanci yan tabawa tubadda ita ce ake farawa akan waɗanda suke tarayya da ita ‘yantawan a wasiya. Mutum ne ya mutu yana da wasiya, dukiyar shi a gina masallaci, dukiyar shi a makaranta, dukiyar shi masakin, duk wasiya ya yi. Sannan kuma a cikin dukiyar shi akwai 'yan tabawa. In an zo shi 'yan tabawan nan ake farawa a kan sauran, domin shi 'yanta mutum ne wanda shari'a ta fi ganin girman darajar 'yan tabawa har ma kan ka gina masallaci. Wanda 'yan tabawa fa sukutun gaba ɗaya, kowane gaban bawa nan da ya 'yanta daga bauta zuwa 'yanci, haka Allah shi ma zai 'yanta shi daga wutar jahannama zuwa aljanna. Akwai abu kamar shi. Amma duk da haka sai da bature ya same mu dumu-dumu da bayi. Ba wai ma muna kwaɗayin aljanna ba mu 'yanta su, a'a, wai har bayan ya 'yanta bayin don mun ga bindiga, har wa'yansu malaman na musu a'a, bature bai isa ba ya Qur'ani a wurinku kuna karanta shi bai isa ya sa ku 'yanta bayi ba ko? Sai Allah ya turo bature ya isa kuma ka 'yanta. Akwai mai lada? To haka al'amarin mu yake.
Akar makalla, yanzu tun da ba bawa, za mu iya kwatanta wannan da 'yanta ɗan prison haka, mutum yana prison ko bashi ko.
Eh. Eh, to ai kaga ya ce fakku raqabatin aw it'amun fi yawmin aw, yani ko wannan ko wannan, Allah yayi Musa, yayi me, yayi Musa, yayi ya daidaita. Tunda yanzu ba bayi, shin ba yunwa? Kaga yanzu gida mutum gashi da gida da mata da yara suna cikin bala'in yunwa, ka zo da abinci ya wadatar da su, baka yanta su ba? To kaga ladan shi daidai da wancan. Amma duk da haka za mu ciyar? Eh? Ana ciyarwa. To sai sa in na ga mutane suna yin wasu abubuwa na addini zan ce kai, wannan ko da gaske wai hakika a zuciyarsu Allah suke bautawa, Allah ke bautawa. Domin hanyoyin da kamar yanzu a ce fakku raqabatin aw it'amun fi yawmin dhi, wannan nassi ne na Qur'ani muhkam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ka'aba ya ce laula hadithu Islami qaumiki la anfaqtu kunuz al-Ka'ba fi sabilillah. Ka'aban nan annabi ya ce ba da man Aisha mutanen ki Quraysh ba su daɗe da mu shiga musulunci ba, kun san sai shekara ta 8 antum tulaqa, yani musulunci bai dahu ba ya nuna a cikin su. Da zinari da abubuwan da ke cikin Ka'aban nan annabi sallallahu alaihi wasallam zai fito da shi a yi jihadi kuma a ba fuqara. Yani jihad da taimakawa fuqara ya fi ƙawata da Ka'aba, ya fi ƙawata Ka'aba a musuluncin gaske fa. Akwai original, akwai fake. Badda ala ma kana ma'aha min alwasaya wa in ba'a ba'du man kataba almukataba nasibahu. To wani ne yayi mukataba da bawon shi, sai wani ɓangare daga cikin kitaban nan ɓangaren ta ya sayar minhu, fa ba'a nisfa, sai ya sayar da rabin mukataba, Ya yi mukataba da shi akan dubu dubu wani, sai ya bani 500, ya ba wancan 500. Wancan mai ba wanda za ba 500 na mai jumla ne na sayar. In akwai tanjim a hankali hankali, to wannan ba mukataba ba, ba sayarwa ba ne. Sayarwa shine ka ba da kuɗi a baka sil'a, ko? To wanda ya sayar da wannan mukataba ya sayar da rabinta, aw thuluthahu, ko ɗaya bisa ukun shi, aw rubu'uhu, ko rubu'in shi, aw sahman, kai ko wani kashi min ashumil makataba, daga cikin kashinta ya samu wani kashi, ba wai sulusi ba, ba rubu'i ba, kamar ya ce 1 bisa 10 ko wani abu haka. Falaysa lil mukatab fi ma bi'a minhu shuf'a. Shi bawan da ake mukataba da shi, to cikin abin da aka sayar bai da shuf'a. In an riga an sayar bai da ce a tun da ni bawa ne mukata, ina da haƙƙin sai an taya mun na kasa saya kafin a sayar ma wani, bai da shi. Me yasa bai da shufa? Zalika annahu yasiru bi manzilatil qata'a. Domin ko inda yana da ikon shufa ɗin nan zai zama qata'a. Qata'a mun yi shi a baya. Bawa ne aka yi kitaba da shi, zaka kawo dubu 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 dubu, sai daga baya ya zo yi qata'a da bawan shi ce, sayyidin shi ce zan zo in baka kuɗi kaza ka rage shi ne qata'a. Da shufa zai zama bi manzilatil qata'a, wa laysa lahu an yuqati'a ba'da man katabahu illa idhin sharikahu shuraka'ihi. Alhali kuma bai da iko shi yayi muqata'a daga wani ɓangaren abin da aka yi mai kitaba sai ya samu izinin waɗanda suke musharaka da shi a cikin bautan ko cikin kitaba ɗin. Wannan ma bi'a minhu laysat lahu bihi hurmatun tamma. Sannan kuma abin nan da aka sayar na mukataba daga wannan bawan nan laysa bai da hurmatun tamma, yani bai da hurriya ɓangare na kitaba shi har yanzu yana nan mai bawa. Wa anna malahu mahjurun anhu, haka nan duke shi ma ita ma akwai hajar, wato an kange shi a zuci, bai bayar da zai da duke shi da yake so. Wa anna ishtirahu ba'dahu, kuma cewa sayan wani ɓangaren shi yukhafu alayhi minhu al'ajz lima yadhhabu min malihi, ana kuma tsoron cewa in mutum ya sayi kitaba, ba bawan ba, ya sayi kitaban mukatab. Mukatab shine bawan da aka yi kitaba da shi. In mutum ya zo ya sayi wannan kitaba din, akan maimakon a kawo sayin kuɗin nan shi za a kawo shi, kuma ya riga ya dunkule ya ba da kuɗi ko? To ana tsoron wani abu, al'ajiz, gazawa daga wurin bawan. Kai ka riga ka ba da 6,000 ka sai kitaba, yanzu kai ne zan ka ba 1,000 ɗaya har wata biyu, sai kuma ya zo ya gaza. Walaysa zalika bi manzilati ishtira'il mukatab nafsuhu. To wannan ba daidai ba ne, shi kaman mukatab ya saya kan kitabatun, sai dai ya kasance in yana da tarayya da wani a cikin kitaba din ya yadda ya bashi izini, fa in azinu, in sun bashi izini lahu kana bima bi'a minhu, to shine yafi cancanta daga abin da aka sayar na shi bawan. Wato abin da ake nufi, in ka ce bawa na da haƙƙi kada a sayar da shi wani ɓangaren kitabar shi sai an neme shi ya gaza, in ka ce haka akwai matsala. Matsalan nan shine in ya saya ya fita daga sayan kitaba ya koma qata'a, ya koma qata'a. To kuma zai iya zama ya gaza, bai iya biya. In kuma bai iya biya, an ce duk bawan da aka yi kitaba da shi ya zo ya biya, ko da ya biya 100 ba ɗaya, saura ɗaya rage ko, sai ya gaza ko ya talauce, sai sake dawowa mai, sai sake sawa bawa. To kun ga nan kenan zai hasarar dukiyar shi. Eh, ba da mishi. A'a, dama ai kuɗin sayyidi ne.
قال مالك لا يحل بيع نجم من نجوم المكاتبة. To ita kitaban nan ba mun ce ana kawo 1000 ɗaya ɗaya kowane ta ba? To kowane 1000 najim ne, najim ne. Me yasa in kun duba sharhi ya ce me yasa suke kiran dunkulen kuɗin da ake bayarwa a hankali hankali, me yasa suke kiran shi kamar tauraro? Sai ce in kun duba la yahillu bai'u najmin min nujumil kitab wa huwa qadr al muayyan, shine wannan abun da aka kwatanta da aka ayyana shi, Allah zai addihi al-katib, wanda mukatab ke bayarwa fi waqtin muayyan, a lokaci ayyananne. Misali farkon Januwari ka kawo dubu, dubun shine muayyan, qadr al muayyan, lokacin muayyan, farkon Januwari, farkon February, farkon March, haka ko? Wa asluhu anna al-arab kanu yabnuna umurahum fil mu'amalati ala tulu'in najm. Domin ku Laraba tun farkon al'amari sun kasance suna gina mu'amalarsu akan fitowar taurari wal manazil, da kuma faduwar taurari, likaunihum, domin ko la ya'rifuna hisab, su ba san kwanan wata ba, sai da sun san a tauraro ya fito to zaka biya ni, tauraro kaza ya fito zaka biya ni. Taurari suke amfani da shi, ba san hisabi ba, ba san rubutu ba. Shi yasa duk annabawan da Allah ya aiko dukansu, Annabi Isa alaihi salam shi dai a Sahara aka haife shi da ba mutane, kawai sun ga Maryam ta zo da shi ne, ba wanda ya san ranan, ba wanda ya san ran da aka haife shi. Shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an haife shi lokacin jahiliya. Larabawa ba su da kalanda, ba su da lissafi, kuma ummiyin ba sa rubutu.
Dukkaninsu.
Dukansu sai ɗaya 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 kawai, amma ba su da Arab da ya ba ruwansu da ma takarda, asharu hakaza hakaza. Saboda haka sai Allah ya ɓoye ranar da aka haife shi, ba wanda ya san ranar da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda zaka bashi Qur'ani ka ce in ga Qur'ani ka rantse ka Allah ya sa ka aljanna in itna ashar min Rabiul Awwal, babu wanda zai wannan rantsuwa sai sakare. To me hikima Allah ya ɓoye irin wayannan abubuwa khususiyat na annabawa duka? Ba wai annabi mu kaɗai, duka annabawan ɓoye, domin su manzanni ne, masinja. In an bayyana ma mutane wasu abubuwa nasu, sai mutane su mance da risalar su koma wurin shi manzon, sai su koma kan manzon. Kaga an dawo gidan jiya. Inda kuna bauta wa Fir'auna, sai kuma yanzu ku zo ku fara bauta wa annabawa. Su annabawa sun zo su kuɓutar da ku daga Fir'auna, Hamana, Ƙarun, daga bin su da musu da'a. Kar kuma ku fito daga musu da'a da zunsu da zunsu, kuma ku zo ku kama su annabawan kuna bauta musu. Ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwwata thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillah. Duk wani abu da kaji an ce wani annabi ya kwatanta kanshi da Ubangiji ko ya nuna wani abu da ake wa Ubangiji a mishi, ka tabbata tabbas ƙarya ne. Kowa ma ya ruwaito shi bai yiwa. Wani yana cikin khutba ya ce wa annabi, ya ce annabi in sha Allah wa shi'it. Annabi ya ce bi'sal khatib ant aj'altani lillahi niddan. In Allah ya so ka so. Annabi ya ce tir, baka yi magana ba, ka ce idza sha Allah thumma shi'ta, amma ka haɗa ne da Ubangiji a magana. To kun ga Allah bai bar sunna manzon Allah sai da ya tsarkake manzon shi daga abota mishi. Duk inda ka fito da wani na guluwi, sai ka ga wani wanda ya tabbata daga Qur'ani daga kuma sunna ingantacciya wadda ta wanke shi. To me yasa Allah ya jaraba To in har annabawa ba a san ran da aka haife su ba, domin ka kuma da kuma ran haihuwan annabawa kulla yawmin huwa fi sha'anin ko akwai wani abu da aka gane tunda Allah ya halicci duniya, tunda Allah ya halicci duniya kawun, ba wai wannan duniyar mu ba, kawun duniya ba ta taɓa kasancewa ba a wuri ɗaya da zamani ɗaya, a wuri ɗaya da zamani ɗaya. Yau Asabar ko mun shigo Sultan Bello muna karatu ko, wacce Asabar da ta wuce da za a hango mu a sararin samaniya, Asabar da ta wuce waccan ba ma cikin sararin samaniya a wurin da muke yau. A cikin sararin samaniya mun yi motsi, mun taso daga wurin nan mun zo nan. Ko har yanzu wani bai gane ba?
Ƙara bayani malam. Maimaita.
A maimaita.
Eh.
Bari in ba ku misali, ɗauka bus mai kujeri da yawa ko?
Na'am.
Mutum ya shiga bus mai kujeri da yawa, ko da aka kawo Kaduna, a ce daga nan za ta je Kano, ko da aka zo aka tashi a Kaduna yana kujerar baya, Ana zuwa Rigacikun sai ya tashi ya koma ta gaban shi, ana zuwa Jaji ya tashi ya koma ta mai tsakiya. Haka ne yake ko da aka kai Kano ya kai kujera ta farko. Tafiya ɗaya ce ko? Daga Kano zuwa ina? Amma shi fasinjan nan da ya caccanja kujerun nan a kujera ɗaya yake ko ya canja wuri?
Ya canza wuri.
Ya canja wuri? To duniyan nan ita ma tafiya take yi, tafiya take yi a sararin samaniya, tana canja wuri. Asabar ɗin nan da ta wuce ba wurin muke ba a duniya, ba wurin ba ne. Kuma duniyar ba ta taɓa bin wurin ba, ba ta taɓa bi ba, kuma ba za ta taɓa bi ba, ba za ta sake dawowa ba. Domin dawo wannan, juya wannan da take yi, tana zagayo rana ko ba tana juya tana zagayo rana ba? To ai ranar ita ma ba tsaye take ba, ita ma tana tafiya, kuma duniyar na binta. So, sannan kuma ranar da ita da ƙawancen Milky Way suna zagayo wani black hole, Sagittarius A, suna zagayo shi, shi ma da sauran black hole suna zagaye wani abu, shi ne ake kira Great Attractor. Wani abu ne kawai ke sa taurari manya-manya suna. Saboda haka babu wani abu tun daga amina Allah ya ce awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata me fa fataqnahuma ko da sama da ƙasa duk inke suke, da sama da ƙasa duk inke suke, sai Allah ya raba su ko. To tun da aka yi Big Bang ɗin nan, raba sun nan, babu wani abu, babu wani atom da yake a wurin da yake ya sake zagayowa wurin. Ko da ya zagayo, amma ya zagayo ba a wurin jiya ba, ba a wurin shekaran jiya ba. Kun fahimci abu?
Mun gane. Fara gane.
Wato almakan wa zaman, almakan wa zaman bai taɓa zuwa wuri ɗaya. Sai yau in ka ce ga wurin da aka haifuwa ne, ba wurin ba ne, wurin ya canja, domin bus ɗin tana tafiya ne, lokacin ya canja, ba wancan lokacin ba ne. Kuma ku ga wani abu da aka gane wanda dole mutum ya ji tsoro. Kun san lokacin da ake recording da cassette tape ko? Lokacin da ake recording da tape, wannan tape ɗin nan Mayan ƙarfe ne yake zana sautin, ko mayan ƙarfe ne yake zana sura in bidiyo ne, mayan ƙarfe. Saboda haka tape ɗin nan ƙarfe ne, amma ana sa mayan ƙarfe yana zana su. Kuna ganewa? Sai a yi wani abu da zai iya karanta abin da mayan ƙarfe ya zana. Tun yana karanta wanda sai sautin ya fito. To abin da aka gane, duniyan nan gaba ɗayanta wani babban mayan ƙarfe ne. Babban mayan ƙarfe, North Pole, South Pole. Don da ka sa mayan ƙarfe yanzu nan zaka ga juya North Pole. Akwai magnetic field. Wannan magnetic field na duniyan nan da yake wucewa cikin space, shi ma yana barin imprint. Imprint shine kamar yadda tape recorder da mai sharit, mai tape take barin, in an yi recording take barin alamu ko? To haka mu ma muke barin alamun magnet a cikin sararin samaniyan da ba wanda ya taɓa bi. Kun gane ma'anar shi? Wato duniya tana nan ana ta recording duk abin da ke faruwa. Yanzu maganar nan da nake yi ma, magnetic field yake canjawa kuma ana recording din shi. Ya'ani duk abin da ya faru a duniya tun da Allah ya halicce ta, a ilimin mu ma, ba wai na Ubangiji ba fa, ilimin mutum cewa ya gane, oh, ashe ana nan ana recording din shi. Wannan ya dace da addini ko bai dace ba?
Akaramakalla.
Eh.
Ya maganan sammai bakwai da kasai bakwai?
Kamar yaya?
Kamar yadda aka ce annabi
Allah ya ce thumma stawa ila samai fasawwahunna sawwahunna sab'a samawat. Sama ɗaya ce kawai, amma za ka iya raba ta bakwai. Kamar wannan masallacin ba hall ɗaya ba ne ko? Yanzu na zagaye wannan haka nan ko? Mun ce nan gashi an yi da maketin ɗin shi ko? Yani sawaina halaka qariba, ce halaka ta farko, halaka ta biyu, halaka ta uku, amma dukansu suna cikin me?
Masallaci.
Sammai bakwan nan suna cikin sama ɗaya ne, amma saman shine kaun, shine kaun. Kuma gashi ne zuwa na gani. Yanzu muke maganan duniya, sannan muka yi maganan rana, sannan muka yi maganan galaxy, Milky Way. Milky Way fa taurari ne sun kawo kusan biliyan 200, amma suna da kawance, tare suke tafiya. Akwai wasu kuma can irin su, su kuma da galaxy galaxy din Allah kaɗai sai yawan su, su ma da su da wannan namu suna zagaye wani wuri da ba a sani ba. Yanzu kuma nazariyar da ake yi ma suka ce ai count ɗin nan ma multi universe. In an ce duniyar mu ba universe ɗin mu ba, to ai lissafi ya nuna multi universe, akwai wasu universe ma banda wannan universe ɗin daban, kuma Allah kaɗai ya san wani irin kanun na physics da sauransu yake tafiya a cikinta. Yani ilimin Allah kawai, Allahu mai wallahu akbar. Shi yasa ba son rigima, ba son rigima. Mutanen nan ma da kuke gani, akwai hadith Ibn Abbas da ya ce wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu adad ko
Nisab.
a ba lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, anna Allah me wa karanta suratul jin ƙarshe. Abinda Ibn Abbas yake cewa sammai bakwai ɗin nan, wa min al-ardi mithluhun, akwai daga duniya irin sammai bakwai. A cikin kowace duniyan nan guda bakwai wanda akwai mutane, ya ce fiha, a cikin wayannan duniyan nan akwai Adam ka Adamikum,
Na'am.
akwai Nuh ka Nuhikum, akwai Ibrahim ka Ibrahikum, akwai Isa ka Isakum, wa kuma nabiyyi ka nabiyikum. Akwai wasu mutane da suke da annabawa, su ma suna da annabin farko da annabin ƙarshe.
Suna da kuma wani annabi shi ma bai da uba. So yau kai irinka akwai duniya bakwai da wayansu mutane bakwai in Allah na so irinka kai. To kai me kake ji da kanka? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, inni la akhshakum lillah, na fi ku tsoron Allah. Wannan ilimi yana ƙara mana mu ƙara tawadu'i. Amma inda mutane suka ɗauki bayan yanzu, jiya ne ake nuna ma wani hoto, mutane a Kano sun taru suna me, suna maulidin mutum, mutumin da ba su san masirin shi ba, ba san man da ya ƙare ba. Amma ahlul ilm sun san irin su. Ahlul ilm sun san masir irin wanda zai zo yaftaru ala Allah al-kadhib aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayya shay'un wa man qala sa'unzilu mithla ma anzala Allah. Allah mun san irin abun nan din su, mun san ahlul ilm. Amma kai da kake bauta musu, ka san makoman shi? To ko annabawa ba za ka yi ma haka ba. Annabawa fa ba ka da iko kai musu. Ta ma da aka batar da mutane, aka ja su. Allah shirya da mu. To mu kare wannan karatu. Ina muke? Najm ko? Laraba ba sun tarihi ba. Saboda haka duk wanda aka sayi wani ɓangare daga cikin abin da aka yi mukataba da shi, wa zalika annahu gharar in ajaza al mukatabu. Me yasa aka ce gharar ne? Mutum ne bawa, an ce ka kawo 1,000, najimin shi shine 1,000, 1,000, 1,000, shine abu da ke jahil, an jahilce shi. Ina ajazal mukatab, to in ya gaza fa, batala ma alaihi. Saboda haka abin da ke kan mukatab din ya lalace. Wa in mata ko aw aflasa, in ya mutu fa, ko ya zama cewa ya talauce, wa alaihi diyunun nas, kuma ya zama yana da wasu bashi sukan mutane akan shi, lam ya'khudh alladhina ishtara najmahu bi hissatihi. Wanda ya sayi wannan najmin, masalan na March ko na abun nan, in ba wannan yana da wasu bashin mutane akan shi, ya mutu ko ya talauce, wanda ya sayi wannan najimin na March ko na February ko na April, to in an zo maganar raba abin da ke kan bawan nan tunda ya mutu, ko abin da ke kan bawan nan tunda ya talauce, shi mai najimin nan ba za a hada da shi ba, domin shi ba bashi ba ne. Inna mallazi ishtara najman ko min nujumul mukatib manzilati sayyidil mukatib. Shi wannan da ya sayi wannan najim yana matsayin sayyidin shi ne. Fa sayyidul mukatab, shi kuma sayyidin mukatab an sani, la yuhasu bi kitabati gulamihi gurama al makatib. Shi sayyid daman in bawa ya mutu, sayyid bai munafasa a ce a bashi nashi rabon dukiyar da yake bin bawa, sai dai mutanen waje su za biya. To kai in ka zo ka sayi najim ɗaya, kai ka zama kamar sayyid. Saboda kai wani abu ya samu wannan bawan, ba za a ce a sa ka cikin wanda ake bi bashi ba. Shine abin da Malik yake nufi. Wa kazalika kharaj aidan, hakanan abin da za a dora kan bawa yin kakawa na haraji, shi wannan ba mukataba bane. Bambancin shi da mukataba da kharaj, shi kharaj kawai ka dora bawan ka, maimakon ka zo na gida kana share-share kana mun abun nan, fita ka je kasuwa, amma kullum ka dinga kawo mun kuɗi kaza. Ba wai akan zai yanta shi ba fa. Aidan yajtami'u lahu ala gulami, wanda ke zai tattaru akan bawan shi, fala yuhasu bi majtama'a lahu. To duk abin da ya tattaru wanda ya kamata bawan ya bayar min kharaj gurama gulamihi. A ce ka cin ka kawo maka a ce 500 kowane, 500 kowane wata, ba mukataba ba. Kun gane bambancin kharaj? Ka ɗora mai haraji ne, kin ka kawo 500 kowane wata, shikenan bayan wata 10 ya koma nawa? 5,000 ko? Ana bin bawa nawa? 5,000 ko? To da zai faɗi ya mutu ko ya talauce, sai a ce abin da yake na dukiyar shi a zo a raba.
To shi sayyidin nan ba zai zo ya ce a'a, na ɗora mishi 5,000 ba ya kawo mun, saboda ka a cire mun 5,000 ɗina. A'a, 5,000 ɗinka ta sha ruwa, domin ba bashi ba ne, ba dain ba ne. Shi ne aka ce to ba za a yadda kuma wani, ko da yake an yadda ka sayi mukataba, amma ba za a yadda ka sayi najin ba a cikinta, domin za ka iya hasarar kuɗinka.
Assalamu alaikum.
Eh.
Aka makalla, to kamar yadda aka nuna cewa wanda aka rubuta mishi fansa kamar wata 12 Zai ba da naira dubu ɗaya ɗaya, 10,000.
Eh.
Da sai shi kuma sai idan ya ce to in zan ƙara maka ajali, to ina son nema sai ka ƙara mun wani abu akan jimlan abin da za ka biya ni. To maganar da shi sayyidin nan yayi daidai ko daidai ne?
Shi an ce ba bashi ba ne, balle a ce an ƙara ajali an ƙara bashi, ba bashi ba ne, yarjejeniya ce. Saboda haka in mutum ya mukataba da bawa, yana iya ƙara mishi ko ya rage mishi, duka wayan abubuwa zai na iya domin ba bashi ba ne. Shi ne ake ƙoƙarin koya mana. To Malik la basa bi an yashtari al mukataba kitabatahu bi aynin aw ardin mukhalifin lima kutiba bihi. Yace babu laifi wanda yake an yarjejeniya da shi, sai ya je sayi wannan yarjejeniyar shi kan shi bawan, amma bi ainin, ya saye ta wato da zinari ko azurfa, shine ain. In ka ji ain a fiqihu, ma'ana zinari ko azurfa, ain ko naqad aw arad, ko wani kaya mukhalifin lima kutiba bihi, abin da ke yayi saɓani da abin da shi aka yi da shi in bayarwa min ainin na zinari ko azurfa aw al-ard ko wasu kayayyaki, aw ghayr mukhalifin, ko ma bai saba ba, an ce kawo irin abin da aka yi mu'ajjalan, wanda yake an gaggauta kawo, aw mu'akhiran, ko ya yi shi a jinkirce, duk babu laifi, domin wannan ba bashi ba ne, ba bashi ba ne, balle a ce ana tsoron riba ta shiga.
Yana da yawa.
Eh.
Sai ce da mai gidan, to mai gida yanzu ka sa mun kawo ma kaza. In ka yarda ni na siya kaza in ga kuɗi a hannu.
Eh, ka an ce misali, mun ka misali da wannan na 1,000 nan, yanka kawo 1,000 kowane wata ko? Shin wannan 1,000 da zai kawo zinari ne, azurfa ne, ko zai dinga kawo mishi buhuhuwa ne na abubuwa mu'ayyan, ko zai kawo dabbobi ne, ko ma me aka yi, ko ma me aka yi aka sa aka yi da shi, shi yana da haƙƙin ya ce zai sayi wannan kitaba ɗin. Tunda ka cinka ka maka 1,000 kowane wata, to kai ya sayyidi, ni na zo zan sayi wannan kitaba, don saye daban yake da kitaba. Kitaba a hankali ake kawowa, saye kuma za ka ɗauko kuɗin ne ka bashi. Saboda haka in mun yi da zinari ne, to ga na ɗauko zinari kaza zan saye. To wannan sayan fa 'yantawa ne, domin da mutum ya saya yadda an yi wannan ciniki, shikenan bawa ya 'yantu.
Ko zan baka buhun masara kaza.
Eh, kuma an yadda a yi jinkiri, kuma an yadda a yi shi da gaggawa, tunda ba shi ba ne.
Qala Malik.
To qala Malik fil mukatab, game da wanda aka yi shi ya halik, ya zo ya zama ya halaka ya mutu, wa ya turku umma walad, shi kan shi ba wannan da aka yi mukataba da shi yana da baiwa, bai wannan kuma ta mahaihun mishi ko umma walad, wa auladan lahu sigaran, kuma yana da wasu ƙananan yara, ƙananan yara min ha daga wannan ma ummu walad ɗin nan, aw min gairiha, ko daga wata daban. Fala yaqwuna ala sa'i, sannan wayannan suna ƙanana ne, ba sa da ƙarfin da za su iya yin sa'ayi, su yi yunƙurin wato iya biyan wannan kitaba na shi sayyid din. Wa yukhafu alaihim al'ajzu an kitabatihim, ana tsoro su gaza daga iya rubuta wannan in shi ya mutu. Kullum mutum ya roƙo annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah kai mutum ya roƙo Allah anil ajiz, Allahumma inni a'udhuka min al-ajzi wal kasli wal jubn wal haram wal bukhl.
Wa na'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat wa a'udhu bika min fitnatil qabr. Kullum mutum ga roƙon Allah daga gazawa, ajiz shine yake shafan mu ƙasashen mu musulmi. Abin da ya shafe mu shine ajiz wal kasl. Amma mukawwinat na quwwa da izza komai Allah ya ba mu, amma muna da kasala, muna da ragwanci, muna da bukhul, rowa. A cikin addu'o'i ba addu'a mai muhimmanci kamar yanzu. To wayannan yaran nan sun ƙanana ne, ana tsoron musu cewa fa ba za su iya biyan mukataban babansu ba. Qala tuba'u ummu walad abihim. To wannan uwarsu ummu walad abihim sai a sayar da ita idza kana fi thamaniha ma yu'addi bihi anhum jami'u kitabatihim. In ya zama cewa in an sayar da ita, kuɗin nan da za a karɓo nata za a iya biyan kitaban babansu da su daman suna ƙarƙashin shi daman gaba ɗaya. Kitabatu ummihim ko kanat, shin wannan uwarsu ce au ghayra ummihim, ko ba uwarsu ba ce, yu'adda anhum, abiya maimakon su, wa ya'tiqun, sai kuma yanta su. Li'anna abahum kana la yamna'u bai'aha idha khafa al'ajz, domin ko ubansu ba zai hana cewa a sayar da ita ba in yana tsoron cewa zai gaza an kitabati da yi rubutu. Fa haula idha khifa alaihim, to wa'annan in an ji tsoro a kansu al'ajz, cewa za su gaza, bi'at ummi waladi abihim, sa sayar da wato baiwar babansu wadda ta haifu da shi, fa yadda anhum thamanaha, da kuɗinta kuma a je a biya kitaban nan da aka yi da babansu. Fa in lam yakun fi thamaniha ma yu'adda, in ya zama to ko an sayar da ita dukiyar ba za ta iya biyan mukatabar da aka yi da babansu ba anhum, walan taqwa, kuma ita ba ta da ƙarfi, wala hum ko su ala sa'i yanda za su yi yunkuri su je su biya, raja'u jami'an raqiqan li sayyidihim. In sun kasa su dawo ku su koma bayi. Dama ita kitaba in an yi da kai, in ka biya, in ka iya biya ka yantu, in baka iya ba kuma sai ka sake bayan duk abin da ka biya, ko cikin 100 99 ka biya, sai ka dawo bawa. Kala Malik, saura ɗan kaɗan.
Asali ba a sai da ummul walad a asali.
Ta sayyidi ba.
Eh, ta sayyidi.
Eh.
To gashi a nan wurin.
A'a, sai ai shi ba sayyidinta ba ne, bawa ne ɗan wanta. Eh, bawa ne ɗan wanta. Qala Malik: al'amru indana fi alladhi yabta'u kitabat al-makatib. Al'amarin da yake a wurin mu, wato a Madina, me yabta, wanda ke sayan kitaba na mukatib, thumma ya halik, sannan kuma ya zo ya halaka. Al-mukatab shi wanda aka saya din ya mutu, qabla an yu'addi kitabatu, kafin iya isar da abin da aka yi rubutu da shi akai, annahu yarithuhu alladhi ishtara kitabatahu. Wannan wanda ya sayi wannan kitaban shi ya zo ya mutu, shi bawan, to zai shine zai gaje shi. Wa in ajaza kuma falahu raqabatuhu, in kuma ya gaza to yana riƙe da wuyan shi. Wa yana dal mukatab, in shi kuma wanda aka yi yarjejeniya da shi ya iya isar da abin da aka rubutu da shi, kitabatahu ila allazi ishtaraha, zuwa ga wanda ke ya sayata, wa ataqa, sannan ya zama ya yantu, fa wala'u, to waye wala'i zai koma gare shi? Lillazi ya'aqada kitabatahu, ya koma ga wanda ya kulla wannan kitaba, laysa lillazi ishtara, ba wanda ya saya ba, kitabatahu min wala'ihi shay'un. Shi wanda ya saya bai da kusan inda ba kitaba ba ne. Wanda ya sayi bawa ya yanta, wanda ya sayi bawa ya yanta, shi wanda ya sayan nan shi ne wala zai koma gare shi ba. To wanda ya sayi ba bawan ya saya ba, kitaba ne aka yi da wani sayyid ne ke da bawa, sai mukataba da bawan, sai wani ya zo ya sayi kitaban, wani ya zo ya sayi kitaba. To bayan ya sayi kitaban aka yanta bawa, wala'i zai koma wurin sayyidin da ya sayar da wannan kitaba ne, ba wurin wanda ya sayi kitaba ba.
Na'am.
A asalin mai bawa na farko.
Anikallah. Jazakallahu khair. Darasin da ya gabata can baya ma. A shahid maganin maulid kuma aka taho mana duniya. To ita ma ƙasa akramukallah kamar saman ne koko a ita daban saman bakwai ita ma kamar da malamai su mana. Ita kuma Eh.
Sammai bakwai ba?
To ƙasa ma guda bakwai. Wato duniyan nan da ka gani a cikin sararin samaniya, Allahu a'lam inda suke, akwai duniya duniya guda bakwai. Kuma cikin duniyoyin nan akwai mutane irinmu, mutanen nan kuma suna da annabawa irin annabawanmu. Daga Ibn Abbas, dama an ce sahabi kuma sahihin isnadi. In sahabi yayi magana fi ghaibiyat fa lahu hukmur raf'i, kuma ya jingina ne tafsirin Qur'an, wa min al-ardi mithlahun.
Sa ita ma haka.
To kun ga kenan mu tafi a hankali. Ba wa Allah shishige cikin al'amarin shi, ba wanda ai shi yasa duk wanda ya san ilimin, shi yasa Turawa da yawa masu ilimi suke musulunta, domin musulunci kaɗai ne ya rage addini wanda in ka fahimci musulunci na gaske sai ka ga ana girmama Ubangiji, kuma wani abu ba Ubangiji ba sai a ƙasƙantar da shi koma ƙarami. Allah ke ga Isa, wa in arada an yuhlika al-masih ibn Maryama wa ummuhu wa man fil ardi. Ji Kirista yanda suka ɗauki Isa irin savior, shine a hannun daman Allah, shine menene, sai musulunci ce kai in Allah na so ma Isa da umma duk zai halaka su. Kun ga an yi mai da shi wannan haka nan yana ba scientist jin daɗi ƙwarai da gaske. Don me? Don mutum ne in ka ga malakutu samawat wal ard, abubuwa majarrat, abubuwa da ke meye dan adam, kai ba ma adam ba, meye wannan duniya a cikin malakutin Allah? Duniyan ma gaba ɗaya da mu da su da duka meye ta a cikin malakutin Ubangiji na sararin samaniya? Sai yanzu ka zo kan ka gaya mu wai akwai wani a ciki shine ka fankama al'amarin shi. Shi yasa kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne zai zo ya ce la tutruni, ku bayyabuna kuna zuga ni kama taratin nasara, innama ana Abdullahi wa rasuluhu. Duk da ka tsallake Abdullahi wa rasuluhu ka fara me? Ka fara gudu. Bayan da zaka samu sai addinin musulunci. Shi yasa da sun gani su ce kai hadha huwa din, wannan shine addinin bi. Akwai wani bawan Allah ya musulunta, wani pastor, ya ce ba wanda ya mai wa'azi, ya karanci Bible a wata makaranta a Jos, ya karanci Bible a wata makaranta a Jos, sai zo yana karanta Kur'ani, kuma ya san sun koya musu Kur'ani. To Kur'ani nan da aka koya musu da kanshi ya zo ya musulunta. Bayan ya musulunta, Kur'ani ya shirya da shi ya musulunta, sai nake ce mishi to kuma ka yi hankali, musulmin ma fa kashi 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 ne. Sai ce shi ai daman ya sani ba zai fito inda ake waƙa ana rawa ba kuma zai ya fada cikin masu waƙa suna rawa.
An huta. An huta.
Eh?
Ya gane an huta.
Ya gane bambancin, ya gane. Saboda haka ku yi hankuri, wallahi gaskiya gaskiya ce. A hankali a hankali mutane za su zo su gane. Allah shirya da mu.
Akaramakallahu, ina da
Eh, bare bare.
ina da wannan misconception ɗin.
Eh.
Maganan sammai bakwai.
Eh.
Daga bayanin da kai sai na ji kamar ka ce guda ɗaya ce amma aka yi partitioning ɗinta.
Eh. Eh.
To da muna tunanin, da muna tunanin a'a, samman ɗaya ce in ka tsallake wannan
Partition yet. A'a, ga wani was-sama'a banainaha bi aidin wa inna lamusi'un. Mun gina sama da ƙarfi bi aidin, ba su wannan ba sifa Allah bace. Dan ya bai ce bi aidina ba, da ka ce da aidina za a ce sifa Allah ne, ya ce bi aidin na kira. Saboda haka mun gina sama da ƙarfi, energy, wa inna lamusi'un, kuma za mu ƙara faɗaɗa ta. To yanzu abin da aka gane shine count ɗin universe tana expanding, kuma expanding at the speed, kuma kusan speed of light. So a kenan in an ce sama ana nufin count, kuma count ɗin nan ana kamar yadda ka ce partition har nawa? Har bakwai. Allah ya shirya da mu. Ta
Sallallahu alaihi. Akwai wani bawan Allah ya aiko da takarda, ya ce yana roƙon malam ya sa shi addu'a, yaron shi yana rashin lafiya, yana faɗuwa. Haka da Allah ya sa shi addu'a, Allah ya yaye mashi, Allah ya saka malam da alkhairi.
A sa shi addu'a, Allah ya ba shi lafiya. Amin. Amin.
على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد.
Amin.
كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك.